Miliyan 5 aka ban na ɓata auren 'yar Hafsat Idris, cewar Yakubu Furodusa. J-Town ya ragargaji matashin da ya kai uwarsa asibiti. To a halin yanzu dai ana ta cece kuce kan auren 'yar Hafsat Idris, inda ake zargin cewa an ba wa Yakubu Furodusa naira miliyan 5 domin ya ɓata auren. Kana kuma Aminu J Town ya gargaji matashin da ya kai uwarsa asibiti, inda ya caccake shi kan cewa babu jarumta, tunda har aka rasa uwar ta rasa asibiti, wato ta rasa gado, da kamata ya ɗaga uwar wani ya ɗaura uwarsa, tunda uwarsa ta fi kowa. Ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku.
Alaikum, ya kamata in tona asirin abin da ke faruwa ko in fito in gaya wa duniya abin da ke faruwa. Duk wanda yake kallon bidiyo na a iya wannan lokacin zai mamaki ga producer ya zama wani irin comedian ne ko munafiki ne ko mai haddasa husuma ne ko abin da a'a. Gasa ce aka saka min ita ta sati ɗaya. Wani friend ɗina ɗan gidan sanata wanda ba sai na faɗi sunansa ba. Ya ce idan followers ina suka zama 100,000 a sati ɗaya, na ci naira miliyan 5 tare da wata kyauta da zai mun, babbar kyauta. To ni kuma sai na deciding na ga menene yake trending a wannan lokaci. Na duba nan, na duba, na ce amma a ga comment, a ga liking na gaskiya, sannan a ga followers na gaskiya. Idan na haɗa wannan abin zan ci naira miliyan 5. Za ku ga na rikici ina ta wani irin abu na iskanci kala-kala wanda ba abin da nake ba, acting nake muku ko in ce content nake wa mutane da yawa. Babu wanda ya san irin content ɗin da nake yi a Kannywood kai tsaye ya gano cewa content nake yi a cikin 'yan fim idan ka cire mai girma Ali Nuhu da mai girma Adam A. Zango da mai girma Abba El Mustapha. To su suna fuskantar content ne kai tsaye inda suka ga ina abu duk shekara. Duk shekara ina irin wannan abun dama sometimes. Allah ya ji kan Fati Slow Motion da Farida Jalal wanda sai kallon bidiyon nan in Sadiya Haruna sun kalla ko Cizo Germany sun san daman duk shekara muna irin wannan abun daman content ɗin nan. To sai ce ya saka miliyan 5 da wata babbar waya da zai bani. A sati ɗaya idan na cika wannan wa'adin ya ganni da followers 100,000, na ci naira miliyan 5, na ci babbar wayar nan. To sai na ce to me yake trending a wannan lokacin da zan shige shi in magana a kansa? Ban gaya kowa ba, amma yawancin jaruman da muke voice da su ɗin sun sani, ku ne ba ku sani ba. To amma ina so in tona asiri ne saboda ni in huta da wannan zagin da ake wa iyayena. Ba zan ce ban da miliyan 5 ba, amma ba zan ce ina da ita cash a hannu ba, sai dai irin ɗan kuɗin rufin asirinka da sauransu. To amma mutunci na fi miliyan 5 gaskiya, ni dai a yau dai na faɗi. Sakamakon wannan abu da na ga ana ta yi mana na cin mutunci da ƴan uwan mai ƴan Kannywood, wanda kawai kasafi ne a zo a ce wannan mutum da yake yawo na Maryam Yahaya ba wani hoto ba ne na abin nan, hoton fim ɗinmu ne mai suna Ranar Suna aka yi shi. Amma mutane suka ɗauka cewa wai ta haihu, wace ce ta haihu, aka tagging ɗina. To babu komai a tare da mu sai alkhairi. You say good or be silent. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗa da Larabci, faɗa alkhairi ko kai shiru. Yanzu kaga ina wannan content ɗin akan wannan waƙa ta Hamisu Breaker da Hafsa. To sai dai duwa na ga ita take trending a yanzu, ana shafa wali shafa. Sai na ce to wannan waƙa zan ɗauka in ce ba ta yi daɗi ba ko bikin bai kyau ba. Tunda a yanzu wannan abun bikin ya fi kowane abu trending. Idan na yi amfani da wannan abun zan iya cin miliyan 5 ita ba tare da tashin hankali ba. In ɗan yi comedy tunda fim da ai dama ai sana'a mu ce fim dama. Za ka iya zuwa a mahaukaci, za ka iya zuwa a mai ake cewa mai munafunci. Muka dinga shirya abin mu baki ɗaya in ce ke ki zo a mai kirki, ke ki zo a mara kirki, ke ki zo ki goyi da bayana, ke kuma ki goyi da bayana. To ni yanzu abu ma damu na iya wannan ganin zagin yan fim da ake yi ake cewa kaza kaza, yasa na ce to gara in zo in fallasa ni ma. Da haka ina so yan jarida suke biya ta yan jarida kaza kaza kaza, duk abin da ne a wannan watan to content ne gaskiya. Don mutunci na ya fi kuɗi gaskiya. Duk wanda ya san ni bai san da rigima ko cin mutunci ko zage-zagen mutane ba. Ina da zafi amma ba na cin mutuncin ɗan adam gaskiya. Musamman wanda kake hulɗa da shi a rayuwar duniya, ba zai yiwu a ce kuma ka zo kana tura voice ɗinsa kana a'a shirya muka yi muka yi wasan Hausa. I am director fa, sannan fa ina aikin jarida, ina program a TV. To kuma kuwa na san yadda zan yi in ji hankalin jama'a, attention ya kaina a wancan lokacin. To shi mutunci tamkar kofin tangaran ne na shayi, ba a ko'ina ake samunsa ba. Don haka wannan shine Yakubu Producer ɗinku, wancan kuma ku ɗauka cewa fim ne kuke kallo.
Ina muku fatan alkhairi. A ƙarshe kuma babu wata jaruma da ta samu wani matsala, wani abu, kowa lafiya ƙalau yake. Shi ɗan adam a rayuwa, kar ka zo ka ɓata mutum, ka ce mutum ya abu kaza, baka san ƙarshen ka ba. Kana da ƙanwa, kana da uwa, za ka haifa, za ki haifa, kuma abin takaici har da mata suke irin wannan abin. Menene burgewa kin ɓata wata? Kin ce wata ta haihu? Ke bai ƙarshen sa farko tsaka tsaki tsaki mai wuya ake tsoro. Don haka a Kannywood babu wacce ta haihu a Kannywood. Wannan ƙazafi ne ko kalan ƙarya a ciki. Mun muku fatan alkhairi masoya wanda suke ta zagi na, kuma duk na yafe muku. Domin kun yi zagi ne ba tare da kun sani ba. Domin kuna son Hafsa Idris ɗin ne, wasu kuma suna kishin su ga irin shit ɗin da nake yi. Shin idan zan yi fim, wani role ne zai dace da ni a cikin fim? Eh, role ɗin munafunci ko role ɗin comedy ko role ɗin sentimental ko martial art? Sai ku gaya min da bakin ku. Wannan ina yin sa ne duk shekara dama, ina yin irin wannan content ɗin. Duk wanda ya san ni, ku tambayi Cizo, su Munira Abdulsalam, su Jaruma Empire a wancan lokacin da sauran jarumanmu na Kano, musamman dai Adamu A Zango da Ali Nuhu. Sun sani tunda wani lokacin da muna wannan comedy ɗin, Ali Nuhu yakan kira mu ya ce, "Me yake faruwa? Lafiya?" Akwai wani content da na haɗa shi a can shekara wajen 7 ta wuce, Allah ji kan Fati Slow Motion da Farida Jalal, wanda suke Instagram a wancan lokacin za su iya sani. A gidana ake zama, can ɓangaren ga Slow Motion, can ɓangaren ga Farida Jalal. Sai a zo ana ta rigima, ana rigima, ana cewa zan kai ki ƙara kotun addinin musulunci, Fati Slow Motion, Farida Jalal, Zee da Zee Firiti. Ana ta wannan abun, ana ta wannan abun, kuma a guri ɗaya muke yi. An ɗauki na wannan, sai a ɗauki na wannan. Muka tada ƙura a lokacin, muka attention ɗin jama'a. To haka ake son content creator. Kar ka dinga zagi ko cin mutunci ko wani abubuwa da sauransu. Kun ga a cikin content ɗina ba wanda na zaga, sai dai kawai a ce ina ta naci akan gidan biki. Naci akan gidan biki. Wannan gidan biki dai, ko ni ne mai gidan bikin, ta bakin Umma Shehu ta ce ko uban amarya bai je ba, amma kai producer ka fiye naci. To akwai sauran ma da ba zan turo muku su kawai, sai in haƙura. Wani kuma in yanke gidan bikin, in ci gaba da kawo muku content ɗin jaruman jiya da yau, kuna ɗan jin program ɗinsu domin tana su daga ciki. A ƙarshe ne muku fatan alkhairi. Ni ne har kullum naku Yakubu Gwammaja Entertainment. Kun ga bacci nake ji, kun ga leɓe na bushe. Bacci zan yi 12 dare, na ce ya kamata ko in muku shi, in saka muku shi ko zuwa da safe. To yan jarida, ku ɗauki wannan bidiyon ku ta hargitsa, kuna ta tutturawa. Wannan shine Yakubun naku da kuka sani, mai sirri da amana daidai gwargwado. Wancan kuma fim ne. Fatan alkhairi gare ku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illallah wa astaghfiruka wa atubu ilaika. Hafsa Idris, ina gaishe ki, ne miki fatan alkhairi. Wannan yarinya Allah ya bata zaman lafiya, Allah kai mata albarka. Ayi haƙuri, ayi haƙuri. Yana tabuwar Hamasa da wannan ta kaza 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 kaza. Wai wannan jarumi kwaɗayayye ne, wannan jarumi ya cika kwaɗaya da rigima. Yau ko bikin gidan uwata ne ba dole in haƙura da shi ba ne, kun ta ce a biki biki biki. To acting ne wannan, kan babu ɗan auda a cikin fim ɗin Labari Na, kun ga ka yi. To ni ba sai kun duba ga wani irin role zan yi a cikin fim zai dace da ni. Ina da kyamara, ina da kayan aiki, ina da jarumai. Allah bai hana ni komai ba na rayuwa. Na gode wa Allah, na kuma gode muku da kuke ta jin haushin halin da nake ciki. Wannan acting ɗin gara ya tsaya a haka, wannan kuɗi na haƙura da su. Allah ya kasa a ta wata hanya mai kyau.
Wato jama'a, gaskiyar magana, na raina wayan wannan yaron da yake ta ihu a wannan
Mun zo asibiti babu gado, rana emergency asibitin Murtala. Mahaifiyata na kawo daga lamba ɗaya har lamba ƙarshe. In dai mulki kake a Najeriya, in na yafe ma, Allah ya ƙona ni, wallahi sai haƙƙinka ya kama ni. Kuma kowa ya zai shiga aljanna, in dai kansila ne kai har lamba ta ƙarshe a Najeriya, wallahi ba zan yafe ma ba akan mahaifiyata. Ba iya mahaifiyata ba, ga mutane can a waje sun rasa gado. Dole mun yi magana, kuma ba zan zagi kowa ba.
Cikin girmamawa, abokina, kai jaki ne. Tunda har ka iya samun dama kana kafa kyamara kana magana, ga uwarka can bata samu gado ba, har kana iya nuna wajen kana complain. Baka iya sauke uwar ko uwar waye a asibitin, baka dira uwar wani ka dora uwarka akan gado ba. Baka iya duba wani dan durin uwa ba ne a asibitin ke da dama dama ka ci bura ubansa ka dire shi ka dora uwarka akan gadon ba. Har ka iya kafa kyamara kana complain. Uwarka na kwance a ƙasa, ka kawo ta asibiti, mahaifiyarka ta sha wuya ta haife ka, ta ba da rayuwar ta dan kai, kai ne ba za ka iya wargaza asibitin saboda biya mata buƙata ba, har ka zo kana ihu kana complain.
Akwai wanda yanzu aka ulcer ne ta kawo saboda iya da dama dama ko kuma ya fika kuɗi, an ɗora shege akan gado, baka iya cire ruwan ka hurgar da ɗan durin ka ɗora uwarka ya dai a mutu ba. Ka zo kana complain. Wallahi na rena wayanka dan ni ban ga jarumtanka ba. Ai yadda ka je asibitin nan aka hana uwarka gado, to ka ci. Wannan shine tsari kawai. Ka san darajar uwarka tafi uwar kowa, kowa ya sani. Duk wanda yake kallon bidiyon nan, in a ranka baka ji cewa uwarka tafi uwar kowa ba, to kai ba tsinan kai tsinanne ne. Ai uwarka tafi uwar kowa. Yadda ka je babu gadon nan, dole zaka nemi wani ne. Shi likitan da ya fara cewa ba gado, ya kamata war haka ka sumar da shi, don uwarsa shine a ƙasa ake ƙara ma ruwa, uwarka na kan gado. Amma ka zo kana ta wani ihu wai ka je asibiti ba gado, ana fly over. Har ka ma samu lokacin lissafa abubuwan da suke faruwa. Allah ya kyauta. Gwamnatin Kano a dai duba, don mun san gwamnan Kano na iya ƙoƙarin shi, kuma ba lalle ya san da wannan matsalar ba. Ko da yake abin ne kanan ne akwai yawa, akwai girma, yadda ka so ka kyautata ba kowa zai ji daɗi ba. Allah ka mafita, amma dai baka kyauta wakka akan gado ba, kai jaki ne.